To fa wata sabuwa! Yanzu-yanzun wata tsohuwa ta fashe da kuka, inda ta yi kira ga shuwagabannin Kannywood da kuma ƙanana ma a wannan masana'anta na Kannywood, duk wanda Allah ya ba shi ikon taimako ya taimake ta, inda ta ce lallai yanzu ta kamu da wata lalura na rashin lafiya, kamar dai yadda ta bayyana cikin wannan faifan bidiyo, inda aka ga hannunta duk ya kumbura, inda ta ce lallai duk wanda ke da ikon ya taimake ta, to don Allah don Annabi ya taimake ta. Amma dai a farkon bidiyon ta fara kiran sunan Sarki Ali Nuhu da kuma Abba Almustapha, ganin cewar lalle su ne manya-manya a wannan masana'anta na Kannywood, wanda kuma an san waɗannan mutane lallai bakin gwargwado suna da ƙoƙari wajen taimakon wanda bai da shi. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Sabuwa Daɗin Kowa lallai kafin Allah ya yi mata rasuwa ta fito lallai ita ma ta nemi taimako a wannan masana'anta na Kannywood. To amma kuma a ƙarshe 'yan wannan masana'anta sai suka nuna ba su ji daɗin haka ba, inda suka ce lallai wannan mata lafiyan ta ƙalau, wannan kuma taimako da ta fito ta nema lallai kamar ta tozarta su ne. Sai kuma gashi daga bayan nan lallai wannan ciwo da yake damunta a ƙarshe dai ya yi ajalinta, wanda kuma da dama wasu 'yan wannan masana'anta ko gaisuwa ba su je ba gidan wannan mata, wanda kuma mun ga wani faifan bidiyo inda 'yan uwanta suka fito suna kokantawa, inda suka ce lallai 'yan wannan masana'anta ba su nuna ɗa'a ba, a ce lallai 'yar uwarsu ta mutu, ko da a ce ma ba masana'antarsu ɗaya ba, a matsayinsu na 'yan uwanta musulmai lallai ya kamata a ce sun zo jaje, amma kuma sai ba su zo ba, suka yi biris da irin waɗannan abubuwa. Ko da wani lokaci dama ita dai wannan masana'anta na Kannywood lallai akwai masu ƙananan ƙarfi a cikinta, sannan kuma akwai masu babban ƙarfi, inda ko da wani lokaci za ka ga jama'a da dama suna fitowa suna neman taimako. Sai dai kuma an fito wannan neman taimako sai ka ga su 'yan wannan masana'anta sun nuna ba su ji daɗin haka ba. To ya kamata lallai idan har ba su son wani wanda yake wannan masana'anta ya fito neman taimako, to lallai ya kamata a ce sun kafa wata ƙungiya ta musamman wanda duk wanda yake neman taimako zai dinga zuwa ya tuntuɓi wannan ɓangaren domin a dinga taimakonsa, domin babu yadda za a iya yi lallai kana cikin matsala, baka da cin yau kuma baka da cin gobe, sannan kuma ka fito ka nemi taimako shi ma a ce ya zama laifi. Kaga hakan ba zai taɓa zama laifi ba. Amma duk abin da aka ce yanzu an riga an ɗauki mataki wanda ko da a ce ka kamu da wata lalura irin wannan, kaga ba za ka fita neman taimako ba, tunda ka san kai tsaye ga inda za ka je ka samu. Kuma kun san da yadda wannan rayuwa take kasancewa, lalle wani ba zai iya ma wani ba, iya ma wani kowa san cewar sai Allah. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Malam Wicked, ka taimaka min kamar da Allah ya taimaka maka. Ka kai maganan nan wajen Ali Nuhu da Almustapha su taimaka min. Ƙarin nan da ya fito a hannuna, ke son a taimaka min. Kamar inda Allah ya taimaka min, ku taimaka min samu a asibiti ko za a yi min aiki. Na je asibiti sun ce akwai jijiyoyi a kai, ba za a samu damar aikin ba. Kuma akwai ma wanda na kirawo wanda ya tsaya min ya ce in haƙura. Wannan ya ake da suna. Kuma yana damuna. Duk inda na shiga ana magana hannun nan, shi ne nake son a taimaka min. San yadda zan yi, ko da addu'a ce dinga yi. Allah ya taimake ku, Allah ya shiga lamarin, Allah ya muku albarka. Da Ali Nuhu da Hamza Al-Mustapha, ku taimaka min.
Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.